Akwai malaman da wannan tunani ya daɗe a tattare da su, shine su zaka sun yi hoɓɓasa. So za ka ga yanzu a ce maka makaranta term ɗin kuɗinta kamar kwatankwacin na boko, wanda sun yi tsari mai kyau wurin riƙe yara. Akwai waɗanda har makarantun kwana sun mai da makarantunsu. Na tabbata kana da kai shaida ne akan haka. To duk makarantu na addini, wasu kawai za ka ga a su zallan hadda ne ake so yaro ya yi shekara 1, shekara 2, ga kuɗin da za ka biya nan, yaro zai kwana nan, zai kaza.
Ya ci ya sha.
Ya ci ya sha. To kaga wa'annan misali sun ankara daga irin wannan, kuma ma ba sa sha'awan irin wancan tsari na koma baya. To ban san ko malam kana da abin da ke so ka ƙara akan wannan.
Irin wa'inda suke da wannan makarantun, kawai dai abin da ake so, abu na farko shine ya zama suna da nagarta ta fuskar ilimin ne ya dame su, kuma burin su yaran su samu ilimin, ba wai kuɗi ne ya dame su ba. Ko wani harka ta ilimi, babban abin da yake rusa ta shine ya zama an sa kuɗi a gaba. Amma harka Harka ta ilimi, babban abin da yake rusa ta, wannan ilimin na addini ne ko na boko, ya zama an sa kuɗi a gaba.
Kace harka? Hadafin kuɗin ba samu ilimin
ba samu ilimin ba. In ya zama su malaman da suke kafa makarantun kawai burinsu ya za mu tara kuɗi a hannun iyayen yaran nan, to yaran nan ba su taɓa samun ilimi mai nagarta ba. To kuma inda ake samun ƙalubale kenan. Mafi yawancin makarantun boko a yau, hadafinsu kawai ya za a yi a tara kuɗi, ya za a yi a samu kuɗi. Haka makarantun haddan nan da ake buɗewa na shekara 1, shekara 2, ya za a tara kuɗi. Haka makarantun haddan ma da take je ka dawo, ya za a tara kuɗi. Shi yasa yaran ba sa samun nagartaccen ilimi da ingantacciyar tarbiyya. Amma lokacin da malami ya kafa makaranta, ya zama zuciyar shi da manufar shi ita ce waɗannan yaran su sami ilimi mai nagarta. Kullum in ya kwanta bacci tunanin shi kenan, da wannan yake mafarki, da wannan yake tashi. Kullum yana ƙara bincike da zai inganta tsare-tsaren karantar da su da horar da su da ilmantar da su. To babu shakka wa'innan yaran za su samu abin da ake so. Kuɗin ya zama ba shine a gaban shi ba, ba shine manufar shi ba. Kawai dai manufar da yasa ya sa kuɗi shine saboda tarbiyya. Iyaye su gane abin da yake yi yana da daraja, yana da muhimmanci. Yaran kuma su ɗauki abin da muhimmanci don iyayen sa su gaya musu mun kashe kuɗi, kar ku yi wasa.
Gaskiya.
To in ya zama wannan ita ce manufar, to za a samu. To kuma wallahi al'azim, mafi yawancin makarantu a yau, kafin ka samu wanda take da wannan manufar, sai ka sha baƙar wahala. Shi yasa jami'a irin Ahmadu Bello University, Sardauna bai kafa ta saboda kuɗi ba.
Gaskiya.
Ya kafa ta saboda manufa ne. To shi yasa ya zan cewa har gobe wannan manufar tana nan a cikin jinin duk ɗalibin ABU. Hatta malaman ma manufar tana cikin jininsu da shugabannin. Nagarta ilimi ake so yaro ya samu, ba wai a zo a tara kuɗi, a lissafin tara kuɗi, a samu kuɗi, a yi kaza, komai kuɗi, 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 ba wannan shine lissafin ba. Kuma ko da wani zai je ya buɗe makaranta ya ce ita ma irin ABU ne, to zai wahala ya iya kamo ta in dai bai da manufa da tsarkin zuciya irin na su Sardauna.
Ya hayyu ya qayyum.
Yanzu a matakin da muke, alhamdulillah, muna sa ran nan da wata 6 akwai makarantar da za mu buɗe na boko. Amma asali manufar makarantar ita ce a samun ma yara ilimi nagartacce, yadda 'ya'yanmu na cikinmu in suka zo duniya za mu ɗauke su mu sa su a makarantar hankalin mu kwance. Da haka maganan kuɗi, maganan tara kuɗi, maganan kaza ba shine a lissafinmu ba. Ɓangaren haddan da kuma ɓangaren bokon da yadda muka tsara ɓangaren bokon. To kaga yanzu wannan ba ma buƙatar in muka fara makarantar sai mun je mun dinga sanarwa a zo za mu ɗiba ɗalibai, muna son ɗaliban. Wa'inda muka fara da su, idan sun shiga cikin gari, to ilimin da za a ji shi da su shine zai samu, zai kawo wasu ɗalibai.
Mutane su zo.
Amma makaranta duk shekara sai an ta sanarwa, sai an ta gayyata, sai an ta kaza. Anya.